Ƙasar Algeria ta tura ma ƙasar Nijar tallafi na kayan abinci masu tarin yawa a ranar jiya Litinin 19 ga watan 8 shekara ta 2024. Alaƙa sai ƙara ƙulluwa take tsakanin maƙwabtan ƙasashen guda biyu wanda suke da matuƙar fahimtar juna a halin yanzu, wato ƙasar Algeria da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. A ƙarƙashin mulkin Abdulmajid Tebboune, shugaban ƙasar Algeria, ya tura ma ƙasar Jamhuriyar Nijar tallafin kayan abinci masu tarin yawa a wani yanayi na tallafa ma wanda ruwa ya tafiyar musu da shukokinsu da kuma gonannakinsu. A wani yunƙuri na tallafa musu da kuma rage musu zafin raɗaɗin da suke fuskanta na wannan ɓarna da ruwa ya yi a wannan lokacin. Kafin mu shiga cikin bidiyon, mai kallon mu da sauraron mu, za mu so ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kimanin ton 132 ne ƙasar ta Algeria ta turo a cikin wasu mabambantan jirage na tashin sama, wato guda huɗu, wanda aka taso su daga cikin ƙasar ta Algeria a ranar jiya Litinin ɗin da ta gabata zuwa kai tsaye babban birnin na ƙasar ta Niamey, inda wannan jiragen guda huɗu suka sauka a babban birnin ƙasar, wato Niamey, a filin saukar jirgi na birnin na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan da ya zo ne lokacin da ruwan sama wanda aka yi shi kamar da bakin ƙwarya a cikin wannan watan na Agusta, wanda aka yi shi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya ci gonannaki da dama a cikin jihohin na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar guda takwas, inda wasu da dama talakawa suka shiga cikin yanayin ƙaƙa-na-kayi. A wannan yanayi ne ƙasar ta Algeria ta diba dangantakar da take tsakaninta da makwabciyarta, wato Jamhuriyar Nijar, ta ce ita ma ba za a bar ta a baya ba, za ta yi iyayenta domin ta ga ta fidda wasu daga cikin bayan Allah da suka shiga cikin yanayi na rashin jin daɗi da kuma jimamin gidajensu da shukokinsu da ma rayukan wasu daga cikin bayan Allah wanda suka rasa rayukansu a dalilin wannan sauka ta ruwan. Gidan radiyo na ƙasar Algeria ne shine ya fitar da wannan sanarwar a jiya, haka zalika wasu kafofin yaɗa labarai na ƙasar ta Algeria sun fitar da rahotanni akan cewa sun fitar da wannan kayayyakin abinci ton 132 zuwa cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. A baya-bayan nan dai ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Algeria ana samun matuƙar fahimtar juna biyo bayan ziyarar da Firaministan ya yi da wasu manya-manyan tawaga na gwamnatin CNSP, inda suka samu zantawa suka ɗauki kwana 2 a cikin birnin na ƙasar ta Algeria, wato Algeria, inda suka yi yawo da dama a cikin ƙasar. Haka zalika a lokacin dai aka samu kyakkyawar fahimtar juna, inda babu wani shugaba na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ya taɓa samun irin kwatankwacin abin da wannan shugabanni wanda Firaminista ya samu a lokacin da ya kai ziyarar, inda aka kai shi wasu muhimman wurare a cikin birnin ƙasar. Haka zalika lokacin da suke gudanar da jawabi a wannan zuwan da suka yi, sun yi alƙawarin za su sauƙaƙa kame da kuma wahalhalu da suke ma mutane na ƙasar Nijar a lokacin da suke gudanar da kame. Duk da hakan ya zo lokacin da ake ƙara ƙarfafa tsakanin yanda ake ƙarfafa dangantakar tsakanin ƙasashen guda biyu a wannan yanayi. Tuni dai wasu daga cikin 'yan Nijar suka fara farin ciki da son barka da wannan tallafi da aka samu, domin suna da tabbacin gwamnatin CNSP za ta yi abin da ya dace a wannan ɓangare na rabon abinci wanda aka turo ma talakawa wanda suka fuskanci yanayi na ambaliyar ruwa a cikin sassan ƙasar gabaki ɗaya. Haka zalika wannan abinci ya shigo cikin birnin na ƙasar ta Nijar. Sai dai lokacin da har zuwa lokacin da muke shirya muku wannan rahoton, ba mu samu wata kyakkyawar masaniya daga bakin gwamnatin CNSP ba, ko kuma wani shafi wanda yake alaƙa da gwamnatin CNSP wanda ya fitar da wannan labarin. Sai dai muna kyautata zaton zuwa anjima ita kanta gwamnatin ta CNSP za ta fitar da wannan sanarwar. Ga bidiyon na cikakke kamar yadda kuke gani yadda aka yi wannan lodin na kayan abinci a cikin birnin a cikin ƙasar ta Algeria lokacin da ake ƙoƙarin shigowa da shi cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
القاعدة الجوية العسكرية بوفاريك شحن مساعدات إنسانية متمثلة أساسا في مواد غذائية، أدوية وأفرشة وخيم على متن أربع طائرات تابعة للقوات الجوية الجزائرية باتجاه العاصمة نيامي. العملية تمت تحت إشراف الهلال الأحمر الجزائري.
تنفيذا لتعليمات السيد رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة وزير الدفاع الوطني، اليوم نقوم بشحن مجموعة من المساعدات الإنسانية على متن أربع طائرات تابعة للقوات الجوية الجزائرية إلى دولة النيجر الشقيقة. المساعدات متكونة
Kamar da kuke gani a fuskar salulolinku ko kuma a fuskar talabijin ɗinku, wannan shine lokacin da ake gudanar da lodin kayayyakin abincin kafin daga bisani a tada jiragen guda huɗu zuwa cikin babban birnin ƙasar ta na Nijar, wato Niamey. Muna kyautata zaton alaƙa dai ta gama gyaruwa a yanzu tsakanin ƙasashen guda biyu, ɓangarorin guda biyu sun samu fahimtar juna fiye da yadda kowa yake tunani. Muna fata wannan alaƙar ta zamanto alkhairi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Muna fata wannan alaƙa za ta kawo ƙarshen wulaƙancin da ake ma baƙaƙe a cikin ƙasar ta Algeria. Haka zalika muna tura saƙon godiya ga gwamnatin Abdulmajid Tebboune da yawun dukkanin wasu matasa na ƙasar jamhuriyar Nijar daga tashar mu ta Zandar TV Cat.